Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakar wasiƙa kashi na 41. Idan kuma ita tana son kafa, shikenan sai na zauna da ita. Idan har zan iya nema mata wanda zai bata farin ciki, me kake tunani idan har ta ce ni ne farin cikinta? Ali ya murmushi tare da ɗan taɓe baki. Za mu gani. Bari na tafi gida. Idan an samu wani information sai ka sanar da ni don mu shirya inda za a kai amarya. To me yasa ba za mu yi magana da matar da muka ba kwangila haɗa lefe ba? No. Khadija Candy ba ta ba da hayar gida. Iyakar ta haɗa lefe ko kayan kicin. Wai mu mata magana ne ko ta san wanda yake yi. Kar ka damu, ka bar komai a hannuna. Ba dai hayar gida ba ne mai komai da komai a ciki? Za mu samu insha Allah. Ok, ya amsa yana bin sa da kallo har ya shiga motarsa ya mataki. Sannan Talba ya nufi babbar ƙofar shiga kamfanin. Tafiya yake cikin nutsuwa da isa, kana ganin sa kaga babban mutum mai matuƙar kula da lafiyarsa da kuma jikinsa. Annashuwa da murmushi su ne abubuwan da suka nisanta kansu da shi, sai dai hakan bai isa ya sa kai masa kallo ɗaya ka kawar da fuska ba, domin tufafin jikinsa sun karɓe shi sosai. Duk inda ya wuce girmansa ake bashi har ya isa cikin ofis ɗinsa. A natse ya tura ƙofar ya shiga cikin ofis ɗin mai kamar ɗaki. An ƙawata ko ina gwanin sha'awa, ga sanyi ta ko ina da kuma ƙamshin air freshener da ya gauraye da turarurrukan jikinsa, suka ba da wani kalar ƙamshi na daban. Wayarsa ce abu na farko da ya fara ɗauka, sannan ya zauna a kujerar da ke gefen teburin ta zaman baƙi. Riƙe da wayar kawai yake ba tare da ya san abin da zai ba. Dutsen wannan lokacin Aminatu ce a ransa. Bai san dalilin kaka na hana shi ganinta ba, kuma zuciyarsa ta kasa nutsuwa. Har yanzu yana kallon rabuwarsa ta ƙarshe da ita. Shin lafiya take? Ina ma take? Ko dai wani abin ya same ta ne? Ko kuma dai ta gudu ne? Wataƙila ba ta son zama da shi kaka ta tilasta ta. Ya miƙe tsaye yana riƙe da wayar ya nufi gurin kujerarsa, ya dafa kujerar ya jingina da ita. No, ba za ta gudu ba. Idan ma ta gudu ina za ta je? Ai ba ta da gurin zuwa, kuma ba ta san kowa ba sai kaka da shi. Wani ɓangaren na zuciyarsa ya ayyana masa, sai ya mai da dubansa gurin wayarsa, ya shiga mahallin kira ya danna lambar kaka, ya aika mata kira. Bugu biyu ta ɗaga tana rangaɗa masa sallama. A maimakon ya amsa sai kawai ya gabatar mata da buƙatarsa. Kaka, ki dubi girman Allah ki faɗa min inda yarinyar nan take. Wallahi hankali na ba a kwance yake ba. Idan ma sace ta aka ki faɗa min dan Allah. Kaka ta taɓe baki kamar yana ganin ta. Ka gama fushin da masifar? Ashe dai zaka iya kuma kira na. Kaka, dan Allah ki faɗa min inda kika kai yarinyar ko kuma ina ta tafi. Yarinya fa tana nan ƙalau, kawai dai bata tare da ni ne. Haka kike ta faɗa min kullum. Haka ake aure wai? Ko lefen da kika sa ne na kawo ban ga yarinyar nan ba. Ban san manufarki ba. Ko dai so kike in sake ta ne? A'udhu billahi. Me ya kama maganar saki kuma ana zaune ƙalau? To idan ba shi ba ne me na ɓoye yarinyar nan? Wallahi akwai abin da ake ne ba a gama ba. Amma da zarar an gama zan faɗa maka. Sai ka zo ka ɗauki amaryarka. A nan Gusau ma za a ɗauke ta a kai ta gidanta ba a nan ba. Sauran kuma idan an tashi ɗaukar amarya ka zo mana haka nan ba tare da masu biko ba, kamar yadda kai mana a kawo lefe. Shiru ya yana tunanin dabarar da zai mata ta yadda da shi. Shikenan, zan yi tafiya wani satin, kuma ba zan dawo da wuri ba sai na yi wata 6. Idan kuna buƙatar wani abin sai ki faɗa min. Shikenan ma, ta kwana gidan sauƙi sai a bari sai ka dawo sai a kawo maka amarya. Ya rintsa ido da ƙarfi ya buɗe yana jin kamar ya shaƙo wuyan kaka. Eh to, sai na dawo. Amma ina son kafin in tafi a haɗa ni da ita ta waya ne magana da ita. To zan yi magana da Hajiya Laraba tukunna. Tana gidan Hajiya Laraba ne? Ba ka saci kafa ka je gidan ba? Me yasa baka ganta ba idan har tana can gidan? Wai dan baka da kunya har ka iya cire kafa ka tafi gidan Hajiya Laraba? Yaushe rabanka da gidan? Baka san ka taka ka gaishe ta ba balle ka aika mata wani abu. Sai gashi ta faɗa min wai ka je har sau biyu neman auta. Wallahi dai Ma'azu kai baka da kunya. To ni dai yanzu zaki faɗa min inda take ko ba zaki faɗa min ba? Ba zan faɗa ba, kuma wannan 100,000 da ka ba da ta daɗe da ƙarewa. Idan kina son wani kuɗin ki haɗa ni da Aminatu na ganta. Wallahi ba zan ce sai na ɗauke ta ba, kawai zan tabbatar idan tana lafiya ne. Idan ba ta lafiya zan tsaya ina magana da kai ne? Na ce tana lafiya. Katse kiran ya ɗago daga cikin kujera yana kallon ƙofar ofis ɗinsa da sakatarensa ya shigo tare da Madina. Hannu kawai ya ɗaga masa, sai ya juya da sauri ya fice. Madina kuma ta doso gaban teburin cikin wani irin taku na jan hankali, tana masa wani irin kallo kamar ta cinye shi. Shi ma kallonta yake har ta aje takardun hannunta akan teburin, sannan ta kalle shi. Na kammala aikin. Ya gyaɗa mata kai alamar gamsuwa. Kana buƙatar wani abin? Ina da sakatare.
Ta yi murmushi tana sauke idonta a ƙasa kamun ta sake kallonsa. Na sani, amma haƙƙina ne na tabbatar angon Laila yana lafiya. Bai ce mata komai ba, sai da ta kusa isa ƙofa sannan ya kira ta. Madina, ta jiyo a hankali ta kalle shi ba tare da ta amsa ba. Ina tunanin mun ɗauke ki aiki ne a nan saboda kina so kuma saboda kin cancanta. Ban ɗauke ki aiki a nan don ki kula da ni ba. Wannan ya zama karo na ƙarshe da zaki shigo min ofis haka nan kawai ba tare da neman izinin sakatare na ba. Idan wani abu ne ma zaki iya bashi, ba dole sai ni ba. Sannan ki mai da hankali akan aikinki, ba wai a kaina ba. Idan ma Laila ta turo ki nan ne saboda wani plan nata, ki ajiye shi a gefe, ki kula da aikinki kafin ki rasa shi. Da ya murmushi tare da kallon yatsun hannunta, kamun ta fara takuwa zuwa inda yake tsaye ɗazu, ta kalle shi. Talba, ina aiki a kamfanin nan ne ba da haɗin kan Laila ba. Ko da wasa Laila bata taɓa ce min na zo ne aiki a kamfanin nan ba. Ni na ji ina buƙatar hakan, kuma na gabatar mata da buƙata ta har ta samu karɓuwa. Idan ma kana tunanin na shigo nan ne da wata manufa, to ka daina, ka kwantar da hankalinka, ka samu nutsuwa da ni. Ban sani ba ko za ka yarda da ni. Wallahi ba zan taɓa yin wani abu da zai cutar da kai ba, ciki kuwa har da abin da zai sa maka ɓacin rai ko damuwa. Ta yi shiru, sai kuma ta ci gaba. Ban san me yasa ba, haka nan nake jin kamar na cutu idan na barka ka zauna da yunwa ko kuma buƙatar wani abun wanda na san zan iya maka shi. Ina jin damuwa da damuwarka sosai. Ban taɓa faɗa maka ba, ban taɓa nuna maka ba, kuma ban taɓa bari Laila ta fahimta ba. Har ga Allah ina jin cutuwa idan kuka samu matsala da Laila. Ba dan bana son ku samu matsala ba, sai dai na san hakan zai saka ranka ya ɓaci. Idan ta ya cika da ƙwalla, sai ta ɗago ta kalle shi. Kai mutum ne mai matuƙar daraja da ƙima a idona, Talba. Kana kula da mutane da yawa, amma kai babu mai kula da kai. Kana da tausayi sosai, ka san ƙimar ɗan adam. Amma Laila ta kasa tausayinka, kuma ta kasa kula da kai yadda ya dace. Ga har kuna neman zama miji da mata. Na san zaka ji baƙin kalamai a gare ni yau. Wataƙila ba za ka fahimce ni ba. Ban matsa akan ka fahimce ni ba, domin na lura kana kyarata tun a lokacin da na fara aiki a kamfanin nan wata 3 da suka wuce zuwa yau. Ba ka san ina shiga lamarinka, amma ina roƙon wata alfarma guda ɗaya. Ta haɗe hannayenta guri ɗaya tana kallonsa, hawa yana sakowa idanta suna wanke mata fuska gwanin ban tausayi. Don Allah kar ka min shamaki da ofis ɗin nan naka, saboda ganinka kaɗai na cikin abin da yake kwantar min da hankali, ya saukar min da nutsuwa. A duk lokacin da na samu kaina a damuwa, hotunan ka ne abin da ke ɗebe min kewa, kuma ya saka na dawo cikin nutsuwata. Tana kaiwa nan ta juya jiki a sanye ta nufi ƙofar fita. Bata taɓa samun kanta irin yanayin da ta samu kanta a yau ba. A yau kam ta kasa riƙe harshenta daga furta waɗannan kalamai wanda ta san za su iya ja mata matsala ko kuma su datse alaƙarta da ƙawarta. Ta san tana son Talba, sai dai bata tabbatar da sansa ya yi tasiri sosai a zuciyarta ba kamar lokacin da ta fara aiki a kamfanin zuwa yau. A kullum wutar sansa ƙara ruruwa take a zuciyarta, saboda kusancinsu ya ƙaru a yanzu fiye da da. Kusan kullum tana ganinsa. A kullum kyawunsa ƙaruwa yake a idonta. Idan ta kalle shi har ji take kamar ta rungume shi. Talba na da cikar kyau da siffa da kowace mace za ta so ya kasance mijinta. Da ido ya bi ta har ta fice, sannan ya girgiza kansa yana ɗaga kafaɗinsa. Ita da Laila duk hankali bai ishe su ba. Dama an ce nuna min abokinka sai in gaya maka waye kai. Ya furta yana mamakin yadda Madina ta rikide masa a yau, take masa wasu zantuka marasa kan gado. Aminatu. Yau ma da kanta ta ɗaura lafayar, ta naɗa kamar yadda Farida ta koya mata. Bayan ta gama ta ɗauki turare ta ƙara feshe jikinta da shi, domin Farida ta faɗa mata ƙamshi na daga cikin abin da yake ƙara wa mace ƙima da martaba. Kar ta yadda ta zauna babu ƙamshi a jikinta. Hakan yasa ta saba mata idan za ta yi wanka sai an zuba mata turare a ruwan. Idan ta fito tawul ɗin da za ta tsane jikinta ma sai an saka masa turare. Kamun ta shafa komai sai an fara lulluɓe ta da zani an mata turaren jiki ya ratsa ko ina na jikinta kamun a gabatar mata da na tsugunu. Idan kuma ta gama shafa mai sai ta bi jikinta da turarurruka ta shafa ko ina na jikin nata. Hakan ya sa ƙamshi ya kama jikinta sosai, ko wucewa ta sai ka ji ƙamshi na tashi kamar mai yawo da ruwan turare. Ta ɗauki wani janjan baki ta shafa a bakinta, sannan ta isa gaban ƙaton madubi tana kallon kanta. Ɗan murmushi ta yi, domin ita ma kanta ta san ta canza. Jikinta ya yi kyau kamar ba nata ba. Baƙar fatan nan sai sheƙi take tana shining. Kana ganin ta kasan an kashe mata kuɗi gurin gyara. Kumatunta ma sun ɗan ciko, jikinta ma ya bayyana cif saboda gumbar ƙiba da take sha kullum wanda 'yar gidan mai fata ta haɗa mata. Haƙwaranta ma tas, Hajiya Laraba ta saka an wanke mata su. Hakan ya sa ta ƙara kyau da haiba. Fararen idanuwanta suka haska fuskarta. Gashin kanta ma kowane sati ake kai ta gidan Farida, ko kuma ita ta zo ta gyara mata shi, tana saka mata mayuka masu kyau da tsada. Idan ta buɗe kan har wani ƙamshin daɗi zaka ji yana yi. Ba gyara ne kaɗai abin da Farida take zuwa koya mata ba, Har da koya mata tafiya da sa wasu tufafin da bata saba sawa ba, kamar saka ƙananan kaya da ɗaura lafaya. Ita kanta tana jin kanta ta canza sosai. Idan ta taɓa fuskarta tana jinta da wani irin laushi saboda gyaran da ta sha har wani santsi take. Ƙasa ta yi da idanta tana kallon tsadaddan agogon hannunta. Tunda take a rayuwarta bata taɓa saka agogo ba, sai da Talba ya haɗa mata lefe kuma kaka ta aiko mata da abinta a gidan Hajiya Laraba. Hannunta ta kai tana taɓa agogon a hankali tana murmushi, tana zuwansa na ƙarshe neman ta gidan. Sai dai Hajiya bata bata damar fitowa ba, sai ta ɓoye ta a ɗakin yaranta ta ce masa ba a kawo ta nan ba. Har rufe shi ta yi da faɗa domin bai saba zuwa gidan da sunan gaishe ta ba ko duba lafiyarta. Rabansa da gidan ma har ta manta. Jin motsin turo ƙofar ɗakin ya sa ta jiyo da sauri ta kalli ƙofar. Masha Allah, auta an sha kyau. Ke ma kin iya gyara kanki yanzu. Haka nake so. Kalle ki kamar baki ba wallahi. Hajiya Laraba ta faɗa fuskar ta ɗauke da murmushi tana ƙarasuwa kusa da Aminatu. Sai Aminatu ta sauke kanta tana murmushi. Karɓi maganin ki ki sha. Idan kin sha yau kika sha gobe shi kenan ya ƙare. Ta miƙa mata kofin da ke ɗauke da garin maganin mata wanda aka haɗa da madara. Ita kuma ta saka hannu ta karɓa, ta kafa kai ta shanye. Kusan kullum sai ta sha maganin. Din tana jin ɗacinsa tana ƙyama har ta saba. Ya zamar mata jiki, na safe daban, na rana daban, na dare daban. Bayan na tsuguno da na shafawa, wato set ɗin Back to Virgin, kusan kala uku 'yar gidan mai fata ta haɗa mata. Hajiya Laraba ta karɓi kofin tana faɗin, haka nake so, saboda Talba ya san ba a banza muka aura masa ke ba. Ai ko dan 'yar uwata zan dage ne masa abin ƙwarai, kuma ya san idan shi ya manta mu, mu ba zai yi mu manta shi ba. Domin jinin mu ne shi, shi yasa ban ji zafin cire kuɗin nan ba na ba da aka miki gyaran jiki. Kalli yadda kike ta sheƙi. Gaba ɗaya kin canza, 'yan kumatun nan sun taso gwanin sha'awa. Kenan idan kika shekara ai ba za a gane ki ba. Wannan karan murmushi mai sauti Aminatu ta yi, sannan ta zauna a bakin gado ta kai hannu ta ɗauki tishu ta gyara bakinta. Hajiya Laraba ta fice tana yaba da yadda Farida ta gyara mata jiki. A hankali ta ɗago ta kalli kanta a madubi, sai ta yi arba da wata Aminatu daban ba wacan ba. Wannan Aminatun kyakkyawa ce, mai kwarjini da haiba, mai kwalliya da ƙamshi, mai cikar sura. Ba kamar waccan ba, wadda wahala da tashin hankali suka hana ta kumari. Zaman ƙauye kuma ya hana kyanta bayyana. A yanzu kuma tana cikin AC, ta kwanta a gado mai kyau, ta ci abinci mai kyau, ga supplement da magungunan gargajiya da ake bata na gyara jiki tana sha kullum. Abu ɗaya wannan Aminatin ta rasa irin na waccan Aminatin da ta rasa, shine farin ciki. Ta kasa manta da iyayenta, ta kasa manta da gidansu, ta kasa manta yadda aka rusa rayuwarta, ta kasa goge hoton yadda aka ruguza danginta. Inna, ta furta tana jin kamar a ce inna tana tsaye a bayanta a yau, ta ga irin kyan da ta yi. Ji take kamar ta waiga ta ga yayanta Saminu mai yawan zolayarta. A yau ta ji tana marmarin faɗan da yaya Amadu da Ira suke mata. Allah ya miki albarka, ya nuna min aurenki auta. Magana baba ta dawo mata. Dama hawaye ba bakin idanunta ba ne. A take ta ji tsayuwar wani mashi a ƙahon zuciyarta wanda ya saba zuwa ya tsaya mata a duk lokacin da irin wannan tunanin ya zo mata. Haka ta kai hannu ta dafe kirjinta ta rintsa ido sosai, tana sauraron yadda zuciyarta take raba jinin da ke jikinta da sauri. Kwanta ta a saman gadon a hankali tana mai da numfashi cikin nutsuwa har lokacin idonta a rufe. Madina. Tunda ta dawo daga gurin aiki take zaune a harabar gidan inda ba kowa zai ganta ba tana ta sharɓar kuka. Dan tana yi tana danne sautin muryarta har ta kai ba ta iya controlling ɗin kanta. Faɗuwa ta daga kan kujerar zuwa ƙasa, sai ta kai hannayenta ta kama kitson kanta tana matsewa sosai, tana jin kamar ta kashe kanta ta huta. Zuciyarta na mata mugun zafi kamar za ta fasa ƙirjinta ta fito. Bata taɓa jin nadamar aikata wani abu kamar yadda take jin nadamar furucin da ta yi wa Talba a yau ba. Ta san bai dace ta furta hakan ga mijin da ƙawarta za ta aura ba. Idan Laila ta jiya za ta yi? Anya ma za ta iya sake haɗa ido da Talba a yanzu? Anya za ta iya koma gurin aikin nan? Wani irin kallo zai mata? Zai faɗa a Laila kalmar da ta yi masa? Ta kasa raba ɗayan biyu tsakanin rashin dacewar furucin da ta yi a gare shi da kuma irin son da take masa. Domin ta wani ɓangaren ba ta ganin laifin kanta. Kusan awa 4 ta yi a gurin ba ta aikin komai sai kuka. Don tana yi hawaye yana sauko mata, har ta kai kukan ma babu hawaye. Idanta ya kumbura kamar an hura shi, yawun bakinta sun kafe. Kanta sai sarawa yake ya mata wani uban nauyi. Da kyar ta iya miƙewa tsaye ta fara takawa tana jin ƙafafunta da jikinta kamar ba nata ba. Takawa take a hankali tana jin kamar ƙafafuwan nata ba sa iya ɗaukar ta. Tana kaiwa ƙofar shiga falon wani irin jiri ya ɗebe ta da ƙarfi ta faɗi ƙasa dafa da kanta. A take duk wani abu da ke motsi a jikinta ya tsaya cak, ciki har da bugun zuciyarta da fita da shigar numfashinta. Da sauri Tima ta yo kanta tana girgiza ta. Yaya Madina! Yaya Madina! Yaya Madina!
Ganin babu alamar numfashi a tare da ita yasa ta kwala Hajiya kira tana ihu da kuka a take. Hajiya, ki fito, yayi Madina ta suma. Sau uku tana kiran Hajiya, kamun ta na huɗu Hajiya ta fito da gudun ta ɗaure da tawul a jikinta, kuma a jike da sanyin ruwa, da alama daga wanka ta fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Madina, me ya same ta? Ban sani ba, kawai tana shigowa ta faɗa a nan. Hajiya ta kai hannu tana taɓa ta. Madina, ɗauko ruwa Tima. Hajiya ta faɗa tana fashewa da kuka, sai faman girgiza Madina take tana kiran sunanta. Tima ta tashi ta shiga kicin da sauri ta ɗauko ƙatuwar roba ta kunna famfo, ta cika robar da ruwa, ta taho a guje ta miƙa wa Hajiya. Hajiya ta karɓi ruwan da sauri ta zuba wa Madina gaba ɗaya, kamar wadda aka ƙwato haka Madina ta farko da ƙarfi tana haki. Alhamdulillah, Hajiya ta furta da sautin kuka tana dafe zuciyarta da ke bugawa da ƙarfi. Tima ta dafa ta. Sannu yaya Madina. Madina ta kalle ta. Me ya same ni? Su ma kika yi, ba ki da lafiya ne? Madina ta kalli Hajiya. Ba ni da lafiya, kuma ciwo ne da ba zan taɓa warke shi ba. Wani irin ciwo ne haka? Idon ki ma duk ya kumbura. Dubi fuskar ki Madina. Me yake damun ki? A maimakon ta amsa Hajiya sai ta limshe idanunta ta fashe da wani sabon kukan. Can kuma ta buɗe ta soma yunƙurin tashi, sai ta kasa saboda jikinta babu kuzari. Tima, riƙe ni in shiga ɗaki. Tima ta kama ta da sauri, Hajiya kuma ta riƙe ɗaya ɓangaren suka miƙa da ita tsaye. A hankali take taka har suka isa cikin ɗakinta. Kan gadonta suka zaunar da ita. Na haɗa miki ti? Sai ta kalli Tima da idanuwanta da suka kumbura sannan ta amsa mata. A'a, kawo min ruwa in sha. To, ta juya ta fita da sauri. Sai Hajiya ta zauna kusa da ita tana kallon ta cike da tausayi. Saboda Talba ne? Madina ta yi jim na ɗan lokaci kamun ta ɗaga mata kai alamar e. Hajiya, don Allah ina son ki nema min izini a gurin Abba. Ina son na koma Kaduna da zama gurin su Baba Shehu. Hajiya ta mata kallon mamaki da kuma rashin fahimta a lokaci ɗaya. Sai dai shigowar Tima riƙe da kofin ruwa ya hana ta cewa komai har ta miƙa Madina ruwan. Madina na karɓar ruwan sai ya zube a jikinta saboda ba ta da kuzarin riƙe kofin ruwan. A take Tima ta sa kuka domin bata taɓa ganin ‘yar uwarta a irin wannan yanayin ba, kuma ba ta wasa da su balle ta ce wasa take musu. Na shiga uku. Ya Madina, me ya same ki ne wai? Ba ni da lafiya, gobe zan tafi asibiti. To Allah ya baki lafiya. Ta faɗa tana share hawayenta tare da kai hannu ta ɗauki kofin ta fice. Hajiya ta kai hannu ta riƙe fuskar Madina ta jiyo da ita. Madina, me yasa kika bari zuciyarki ta kamu da son wanda soyayyarsa za ta azabtar da ke haka? Hajiya, shi nake ƙoƙarin ganowa. Akwai maza da yawa. Me yasa ban kamu da son kowa ba sai mijin da aminiyata za ta aura? Ga maza da yawa, me yasa sai Talba? Hajiya, ina jin kamar zan sha wani abu na mutu. Wani lokacin ji nake kamar na yi hauka. Ta yi saurin kama hannayen mahaifiyarta ta riƙe gam. Ina so na yi nisa da nan. Ina so na tafi nesa saboda na daina ganinsa ko jin ɗuriyarsa. Ba na son a yi aurensa da Lela ina raye. Ba na son na zauna a gari ɗaya da su. Zan iya cutuwa kuma zan iya cutar da su. Ta saki hannun Hajiya tana share hawayenta. Na san bai kamata ba, bai dace ne hakan ba, amma me yasa na yi? Kaddara ta ce haka ko Hajiya? Ko? Ta fashe da kuka mai ƙarfi. Hajiya ta rintsa idonta tana hawaye. Tima ma da ke tsaye da wani ruwan da ta ɗebo mata hawayen take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya ta furta sannan ta buɗe idonta ta share hawayenta. Tima, ka mata ruwan ta sha. Tima ta ƙara so ɗauke da tishu ta share mata fuska sannan ta bata ruwan a baki ta sha mai yawa sosai. Kwanta ki bacci, idan kin tashi za mu yi magana. Hajiya ta faɗa, sai Madina ta ɗaga mata kai, ta kwanta rairai akan gadon ta limshe idonta. Ganin haka yasa Hajiya da Tima suka fita tare da jawo mata ƙofar ɗakin a hankali. Buɗe ido ta yi, ta janyo filan da ke kan gadon ta rungume shi a ƙirjinta tana haɗiye yawo. Ta sannu Madina, wannan irin ɗigimi haka? To ai ko sai dai ki sha wani abin ki mutum, don ko Talba dai, ko dan mana yanke hukunci ba. Abokan hira, ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.